Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Nur ta yi wa Abba abinci da ke asibiti, inda kuma Umma Hamna ta ce sai ta ɗiba, ita kuma ta ce a'a. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tana kaiwa nan ta juya ta fice. Waro ido Umma ta ce, "Kul, yarinyar nan lalle ta fara wayewa, ya kamata mu ɗauki mataki cikin gaggawa. Dama an ce talaka bai iya samun wuri ba." Shiru ta yi cikin nazari, in ta barta za ta ga kamar bata isa da gidan ɗanta ba ne baki ɗaya. In ko ta bi ta za ta kawo mata raini. Tunda ta ga ta fara, gashi abinci ma ta hana ta, kuma ita gaskiya abincin ya shiga ranta. Da ƙarfi ta fara kwala mata kira tana cewa, "Ke Saudati kike kowace uwar? Tsaya wallahi ko ki na dama yanzu in kira wacce ta kawo mijin naki duniya, ta nuna miki ina da muhimmanci sosai a rayuwarku. In kuma nuna miki isata." Da wannan surutan ta karasa ta mange ƙofar ɗakin Iman ɗin, wanda hakan ya yi sanadiyar tashin Malabo. Hayaniyarta ta ci gaba da yi har cikin ɗakin, yayin da Iman ko kallonta bata yi ba, ta je ta ajiye basket ɗin gefen gado. Kallon shi bai sa ta daina masifar ta ba, yayin da Iman ta kamar ba da ita take ba. Shine ya ƙarfin halin cewa, "Umma, lafiya?" Ta ce, "Ina fa lafiya, ka kawo fitsararriya mara tarbiyya." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "No, please. Ki tafi kawai ki faɗa abin da yake so ki faɗa, ba sai kin fara ci mata mutunci ba." Waro ido ce ta ce, "A'a, ashe ga inda ta gani, kai ma raina ni kenan za ka yi ko? To shikenan, ɗan alakka fasa mu zuba ni da ku." Ta fice daga ɗakin. Dafe kai yayi sannan ya ɗaga ya kalle ta fuska a shagwabe tare da cewa, shagwabe fuska ta ce, "Wallahi ni ba ruwana." Girgiza kai yana shirin miƙewa ya fi zuwa hannunta. Yi ta kamar za ta gudu, ya jawo ta da ƙarfi ya ce, "Ba kya ji ko?" Da farko ta tsorata, kafin kuma ta shagwabe fuska ta ce, "Da gaske wallahi ni ba ruwana." Kallon ta yayi irin da gaske yake ɗin nan, ya ce, "Ki daina neman magana please, kin ga bana so a taɓa min lafiyarki. Yanzu ɗazu fa da ban zo ba fa." Shiru ta zuciyarta ta ce, "Tab, sun yi sama. Ni kuma ina mi?" A fili ta ce, "Ba abin da zai faru insha Allahu. Abinci na je na yi, ko za ka ci in fara zubo maka kafin ka yi wanka?" Murmushi ya ci wani yanayi na jin daɗi. Abin da ba a taɓa yi mishi ba kenan a gidan shi, a ce wai abinci ne yau ake mishi. Yana ya taso ya ci kar ya yi sanyi ko wanka tukunna. Abin da matarsa bata saba yi mishi ba, shi yasa yanzu idan aka yi mishi yake jin bambara kwai. "Bari na ci kafin in wanka, don rabona da sa wani abu a ciki na tun abincin jiya da rana, shi ma kuma snacks ne." Dagowa ta ce, "Ayya, mu je to ka ci." Gaba ta yabo bayan ta zuwa falon ƙasa ya zauna, ta sako musu abincin suka fara ci. Sai santi yake mata tana dariya. Wallahi kamar ba shi ba. Bata taba ko da hasashen haka yake ba. A da yanda ko fara'a baya yi a gaban mutane, shi yasa take jin tsoron sa. Shi ya fara ajiye cokalin ya ce, "Alhamdulillah. Na gode da wannan kyakkyawan abincin, Hayati." Murmushi kawai ta yi. Bayan ta gama ta miƙe kenan da nufin zuwa ɗakin shi haɗa mishi ruwan wanka. Sai kuma ta tuna ashe ba ita ce da girki ba. Tire ɗin ta ɗauka ta fito da shi. Wata ƙara ta saki wadda ya sa Mulaba da ke shirin shiga ɗakin shi shigowa kicin ɗin da sauri. Da gudu ta ɓuya a bayan shi. "Lafiya, me ya same ki?" Ya faɗa yana shirin juyo ta, amma sam ta ƙi sakin shi, ta maƙale a bayan shi. Ga plate ɗin duk sun zube a ƙasa don ma dai ba su farfashe ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka gan shi ba?" Ya ce wa ta ce, "Wani ƙato tsaye yana amfani da kayan kicin ɗin nan mana." Ajiyar zuciya sauke yana dafe kai, lokaci ɗaya kuma murmushi ya subuce mishi. Juyawa ya haɗe ya ce, "Peter, ko za ka iya fita daga kicin ɗin nan?" Peter da ya hangame baki yana kallon su ya ce, "Yes sir." Sannan ya bi ta ɗaya ƙofar ya fita, ya gangara ƙasa ya bi. Cewa ya fa, "Kukunmu ne fa." Ɗago kai ce da sauri tana cewa, "Yanzu wannan garin ke yi muku yawo a cikin gida a matsayin kuku?" Tab. Ta juya ta fice, shi ma fita ya zuwa ɗakin shi, duk wanka suka yi suka fito kusan a tare.
A shirye yake sanye da ƙananan kaya baƙaƙe kamar ko da yaushe. Ita kuma wata atamfa doguwar riga sai hijab da ta sanya saboda kama ta da kayan suka yi. Ba komai a fuskarta, hannunta riƙe da wayarta da kuma basket ɗin abincin Abba. Sosai ta mishi kyau ba tare da sun nemi mutanen gidan ba suka fice. Allah kaɗai ya san me suke kulla sun kule a can cikin ƙuryar ɗaki. Wata BMW ɗin shi ya ɗauka suka fice zuwa asibitin. Hira suka dinga yi a hankali akan rayuwarta wadda shi yake ɗan tambayarta abin da ya ɗaure mishi kai, tana ba shi amsa. Tana ba shi amsa ba tare da inda inda ba. Lokaci na farko kenan a rayuwarta da ta taɓa ba da kaɗan daga cikin labarinta ba tare da ta yi kuka ba. Gani take yanzu fa komai ya wuce insha Allahu. Damuwoyinta sun ƙare bayan na Ummu, shi kuma tana sa rai wata rana komai zai wuce. A jere suka shiga asibitin, wani irin kima yake gani yayi da ita. Sanye take da hijab, bai taɓa sanin darajar hijabi ba sai yau da ta sa yanda ake kallon su ma kawai daban ne. Tunawa yayi Hamna ba ta taɓa saka hijab ba idan za ta fita. Shi hijabin ta ma ɗaya ya sani na sallah wanda bata ma cika amfani da shi ba. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin Hafiz da ke zaune kan plastic chair, ya amsa yana ɗago kai. Murmushi ya saki ganin su ya ce, "Masha Allah, amarya an ji sauƙi kenan." Murmushi ta yi ta ce, "Alhamdulillah babana, ya jikin Abba?" Ya ce, "Ni dai bana son wannan baban na. Jikin Abba kuma da sauƙi, bacci yake yi ma. Ɗazu ya farka har magana ya yi." Murmushi ita ma ta ce, "Masha Allah." Miƙewa Hafiz ɗin ya yi ya ba matar yayan nashi kujera, godiya ta yi sannan ta zauna. Shi kuma ya zauna a gadon da ba kowa. Yayin da Bala ya zauna gefen Abu yana tambayar shi dakta bai ƙara zuwa ba. Ya ce ya shigo sau ɗaya ya ƙara duba shi. Zai yi magana kenan aka buɗe ƙofar banɗakin aka fito. Duk wurin suka mai da ido, Zara ce. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya ka dawo?" Ya ce i. Iman ta ce, "Zara." Dakatawa ta yi ganin ko kallonta Zara ba ta yi ba, hakan ya sa ta tuna abin da Ummu ta ce. Cikin sanyin jiki da karayar zuciya ta dukar da kanta tana shafa fuskar wayarta. Zara ma jiki a sanye ta gyara mayafinta tana kallon yaya Hafiz ta ce, "Hamma, mu je tunda babban yaya ya zo. Sai in samu in yi wanka sai in dawo." Kai ya gyaɗa shi ma cikin rashin jin daɗi ya miƙe. Malabo ya ɗauke idanuwan shi da kan matar tashi ya ce, "Kun faɗa sa anti?" Hafiz ya ce, "A'a, ban faɗa musu ba." Abdul ya ce, "Shikenan zan kira su, sannan ku tabbatar kun faɗa wa Ummu kuna isa gida." Kai sai gyaɗa suka yi mai sallama suka fita. "Hello baba, ina kwana?" Bai ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba, ya ji ta ƙara da, "Ya jikin mama?" "Oh, har yanzu ba a bar ku kun shiga ba ko?" Ta kuma yin shiru. Kan ta ƙara da, "Amma sun ce da sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi ya bata lafiya, ka gaida su Umma." Suka kashe wayar. Kallon shi ta yi ta sakar mishi murmushi, shi ma murmushin ya bayar mata, ganin bata sa abin sosai a ranta ba. Wayar shi ya fidda ya kira Anti Rama da Anti Kaltum ya faɗa musu. A ruɗe duk suka ce ga su nan zuwa. Yana kashewa aka kira shi. Ɗagawa yayi na mintuna kan ya miƙe ya ci gaba da amsa kiran. Ya ce, "Gani nan zuwa. Gani nan zuwa yanzu." Yana kashewa ce mata, "Hayati ana nema na a ofis, bari in je. Ki bani awa ɗaya." Ta ce, "To Allah ya kiyaye ya tsare." Ya amsa da amin yana ficewa. Da wayarta ta ci gaba da wasa, haka kawai ta ji tana son kiran Inna. Ta kuwa kira ta suka gaisa cikin mutunci kamar ba Inna ba, wadda hakan yayi matuƙar bata mamaki. Har dai suka yi sallama bata bar mamaki ba. Su Gwaggo ne ma suka dinga amsa mata wani iri, amma sai ana kashe wayar ta dago sai suka haɗa ido da Abba. Murmushi ta saki ta ce, "Sannan Abba, ka farka?" Kai ya gyaɗa ta ɗan zame daga kan kujera ta ce, "A ƙarfin jikin?" Ya ce, "Alhamdulillah." A hankali ya fara ƙoƙarin miƙewa, ta ƙarasa ta ɗago mishi filon. Ya jingina tana mishi sannu. Banɗaki ta shiga ta samo silba ta zo tebul ɗin ta ɗauko ruwa. Ta ɗauki sabon burush da ta gani da alamar Hafiz ne suka tanadar mishi, ta sa mishi makilin ta kawo mishi. Brush yayi ta tattare kayan ta mayar banɗaki, ta fito ta saka mishi abinci tare da jan irin abin da ake ajiye abinci ta ajiye. Ta ɗora a kai da yake mai taya ne zuwa gaban gadon. Ƙara gyara zaman shi yayi, yayi bismillah ya fara ci a hankali. Yana cikin ci dakta ya shigo da murmushi ya ce, "Masha Allah, patient ɗina ya farka." Ta ce, "I dakta, bai jima da farkawa ba."
Ya ce haka ake so, yanzu zan rubuta wasu magunguna sai a sayo mishi, yana gama cin abincin zai sha. In an sayo ki same ni a ofis ɗina in miki bayanin yadda zai sha har Allah ya kawo sauƙi. Amsa mishi ta ya ƙarasa ya duba abun suka gaisa. Ya farar takarda ya rubuta magunguna ya bata karɓa ta ce bari ta je ta dawo. Kai Abba ya kiɗa mata ta fito wajen asibitin ta samu POS. Kuɗinta duka 10,000 ta ciro aka bata cash. Asibitin ta dawo ta shiga pharmacy ta siyi maganin. Ta koma cikin asibitin ta nemi ofis ɗin dakta ya mata bayanin yadda za a sha maganin. Ɗakin ta dawo, Anti Rama da Anti Kaltum ta samu har Abba ya gama cin abincin sun tattare kwanuka. Anti Rama ta ce ina kika shige ne? Abba ya ce kin je sayan magani tintini. Ta ce i wallahi sai da na fita POS. Sannan na da pharmacy ɗin kuma akwai layi. Ga magungunan dakta ya ce ya sha yanzu. Karɓa suka yi, Abba yana yabawa karamci irin nata. Abin da 'ya'yan cikin shi za su yi mishi ya tabbatar ita ma abin da za ta iya yi kenan. Wataƙila ma har ta fi su. Dubiyan da ta yi wahalar shi daga zuwa dubiya, ita kuma a ɓangaren ta gani take ko me za ta yi wa Abba bata faɗi ba, tunda har ya fi uban da ya haife ta tsaya mata akan komai har ta sami haɗaɗɗen mijinta wanda ya kerewa duk wani wanda take gani. Kofar da aka buɗe yasa duk suka mai da hankalinsu kan ƙofar. Ummu ce ta shigo cikin shigarta ta yau da kullum wadda ba ta wuce atamfa. Cikin isa ta ƙaraso tana kallon Iman ta haɗe gabas da yamma. Ina kwana, Ummu? Ba za ta iya shiru ba, hakan yasa ko gaida abban ba ta yi ba ta ce to su gayya soɗi. Wa ya gayyato ki? Wallahi dama ina da cikin ki, ki jira ran da zan haife ki. Kar ki ɗauka duk abin da kike ban sani ba, ina sane. Ɗana kuma tunda ba ke kika haifar min shi ba sai ki rabu da shi. Alaka kai wacce tunda ta shigo zuri'ata zuri'ata ta wargaje. Malama kin fita ko sai na ci mutuncin wanda suka kawo ki duniya. Miƙewa Iman ta yi da sauri kanta kasa ta fice. Sa'anti za su yi magana. Ta ce duk wacce ta yarda ta yi min magana kan wannan watsatsiyar ranta ya yi dubu to sai ya ɓaci. Tana fita hawayen idanuwanta suka fara gangara. Me ta wa Ummu ne da ta tsane ta haka? Wata zuciyar ta ce uwar da ta haife ki ma ta tsane ki, to waye ba zai tsane ki ba? Tana tafiya tana share hawaye har ta fita gate ta tare Napep da sauran canjin hannunta ya kawo ta gida. Shiga ta bayan sun gaisa da mai gadi. Wata ko kula su Hamna ba wanda ganin ta cikin kuka ya sa suka kwashe da dariya da tafawa. Ta faɗa ɗaki zuwa gadonta ta fashe da kuka mai sauti. Murmushi yake akai-akai yana sakin murmushi saboda surutun da Sauban yake zuba mishi akan Iman. Sai yake ya ɗan jingina bayan shi da gini tare da harde kafafuwan shi. Kai abokina ka farauta da yawa wallahi. Wai ka ga yadda kake rudewa kuwa kan yarinyar nan? Allah ban taɓa zaton zaka so wata mace haka ba duba da yanayinka akan mata. Wani murmushi ya saki ya ce ni Allah ka rabu da ni. In ba kana so ka neme ni ka rasa ba ne, saboda in kana hirarta ji nake kamar in yi tsuntsu in tafi gare ta. Wata irin dariya Sauban ya saki yana cewa sannu Romeo, ko in ce Majnun, kai yanzu ka zama fa mijinta ce. Harara ya sakar mishi yana kau da kai ya ce kai ta shafa dan sa ido. Dariya ya ci gaba da yar sai da Abdul ya buga desk ɗin gaban shi yana cewa Allah ka gaya min abin da ya sa ka jiyo da ni daga asibitin zuwa ofis ɗinka ko in maka rashin mutunci. Tsagaita dariyar muguntan shi ya ce akan maganar mama ne, matar fa tana wahala sosai. Gashi alamu sun nuna tana kumbura da kaɗan da kaɗan. Ina ganin da idan da hali a kai ta wata ƙasar saboda su duba ta da kyau. Mu mun yi iya duban ba mu gano komai ba, duk da sauran result ɗin ne sai nan da sati 2 za su fito, amma ni a gani na wajen za su fi mu kayan gwaje-gwaje ingantattu. Gyaɗa kai yayi sannan ya gyara tsayuwar shi ya ce kana ganin wace ƙasa ya kamata a kai ta? Sauban ya ce ina ganin ko dai a kai ta Cairo ne. Dafa kai yayi abubuwa da sun caɓe mishi ga baki ɗaya. Ga ciwon Abba, gashi an tura shi New York a wajen aikin shi. Gashi yana so cikin satin nan su tafi Adamawa wurin baba na Fufure saboda matsala hayatin shi da umman shi. Amma bai san kaza shi Sauban ya da cewa ya lafiya ko mutumina. Ajiyar zuciya sauke ya faɗa mishi damuwar shi amma ya ɓoye akan me Iman za ta je ganin baba na Fufure. Murmushi Sauban yana cewa abu mai sauƙi, ka bar mana mama a nan zuwa sati 2, in dai har zuwa wurin baban Fufuren ba zai faka ba. Ina ce ofis sai nan da sati 2 suka ce tafiya. Shikenan sai ka ɗauki matar ku tafi, daga can ku tafi yawon honeymoon. Murmushi Abdul ya saki yana girgiza kai, dama can yana son zuwa London don duba kamfani ɗin shi. To masu sauraro.
A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.